Assalamu alaikum masu kallo da sauraron wani tashar tamu mai albarka ta Zauren Baba TV. A yau tashar tamu za ta kawo muku sabon shiri mai suna Musan Kan Matasa. Shirin Musan Kan Matasa shiri ne wanda hukumar gidan TV ta Zauren Baba TV ta ɗau nauyi tare da haɗin gwiwar Comrade Tajudeen Foundation. Sunana Usman Mahmud, tare da ni akwai abokin aiki na
Isa Ɗahiru Bashir.
To, ina ka ce shaye-shaye, me ake nufi da kalmar shaye-shaye?
Ta ɓangare na dai, kamar shi shaye-shaye, idan aka ce menene shaye-shaye, zan iya cewa shaye-shaye wasu abubuwa ne masu illa ko kuma wasu sinadarai da ake yin su gurɓatattu ko kuma wani magani da akan yi amfani da shi ta hanyar da bata kamata ba, wanda yawan amfani da wannan abubuwan yakan gurɓata tunani kuma yakan gurɓata ƙwaƙwalwa, wanda mutum zai kasance yana yin wasu abubuwa wanda ba daidai ba. To kuma kamar su wannan abubuwan shaye-shaye kamar sun haɗa da kamar tabar sigari, kamar giya, kamar hodar iblisu da dai abubuwa da yawa. Kuma yawancin amfani da irin wannan abubuwan yakan zamantowa ƙwaƙwalwa ko kuma mutum yana ɗabi'antuwa da su, wanda idan bai sha ba har sai ya ji yana so ya sha. To ta haka ne mutum in yana sha yana sha har sai ya zama wanda abin da ake kira ɗan shaye-shaye. To a wannan bigire za mu je mu ji irin shawarwari ko kuma illar da shaye-shaye take janyowa a jikin ɗan adam daga bakin masana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Dr. Musa Hadi daga nan Baba Clinic and Maternity. Da farko dai shaye-shaye yana akwai abubuwan shaye-shaye kala-kala da yawa wanda suka ɗaukar da irin su wiwi, codeine da sauransu. Sannan kuma shaye-shaye yakan iya taɓa kusan kowane system na jikin ɗan adam. Don kusan ba inda yake ba inda baya taɓa. Misali, idan muka ɗauka man ƙwaƙwalwa, yakan iya shafar ƙwaƙwalen mutanen da suke wannan shaye-shaye, sukan sami mantuwa haka, sukan sami abin da ake kira kamar ruɗewa, confusion, sannan sukan sami loss of memory da sauransu. Sannan idan yakan iya shafar zuciya da jijiyoyi da suke gudanar da jini. Sannan yakan taɓa ƙoda, wato kidney kenan, saboda ita take fitar da duk wani, take tace duk wasu abubuwa da ba su da kyau a jikin ɗan adam. So idan lodi ya mata yawa, ita ma takan samu matsala ta taɓu. Sannan bayan duk waɗannan abubuwan akwai abin da ake kira addiction, wato idan mutum, ga wanda suka yi shaye-shayen sun sani, idan mutum ya daɗe yana shaye-shaye zai zo har a kai wani lokaci da ko da yana son daina ba zai iya dainawa ba. To wannan shi ake kira addiction. So yawanci in ta kai wannan stage ɗin za ka ga wasunsu ma ba sa son su daina, suna son su daina amma kuma sai ga ba za su iya daina ba. Dole sai sun haɗa da irin abin da muke kira behavioral therapy, an je wajen psychiatrist haka da sauransu, sai a hankali a hankali kuma wannan over time sannan ya daina. Apart from ɓangaren lafiya kuma sukan samu matsaloli na misali societal issues haka, a environment kowa zai dinga kyamarsu, sannan kuma su samu matsalar kuɗi haka da sauransu, har sace-sace suke shiga. So shaye-shaye yana da matuƙar illa ga 'yan uwa gare mu. Mun gode.
Kamar yadda muka ji menene illar shaye-shaye daga bakin masana lafiya ta ɓangaren jiki da kuma ƙwaƙwalwa.
To yanzu ba tare da bata lokaci ba, za mu ji irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kano take a ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje wajen dakatar da shaye-shaye a jihar Kano.
Babu shakka wannan babbar rana ce, domin wannan aiki ba ƙaramin aiki ba ne, domin sai da irin waɗannan magani da ƙwayoyi waɗanda aka hana abu ne wanda yake ana samun kuɗi ƙwarai da gaske ga masu wannan ciniki. Duk abin da ake samun kuɗi sosai da sosai, to sai an sa niyya da yunƙuri kafin a hana masu wannan ciniki. Wannan jihar Kano muna ta ƙoƙari. Na yi farin ciki sanda muka shigo ofis, mu ne na ɗaya a Najeriya wajen sai da irin waɗannan ƙwayoyi.
Amma saboda dokoki da jajircewa da muka kawo, yanzu mu ne na shida. Kuma jihar Kano ta yi nasara wajen gyara inda muke kai wanda suka kamu da wannan ciwo na shan ƙwayoyi wanda aka hana a can local government ɗin Kiru. Babu shakka mun ƙara girman wannan guri, har yanzu akwai ɓangaren mata bayan ɓangaren maza. Sannan kuma muna koyar da sana'a. Waɗanda suke shan ƙwaya an ba su magani, hankalinsu ya dawo jikinsu, to kuma suna buƙatar su koyi sana'a don kada su koma kan wannan mummunan aiki. To mukan koya musu sana'a daban-daban, sannan mu ba su jari, sannan kowa ya koma gida domin ya ci gaba da sana'a. Saboda muhimmancin wannan aiki, mun kai doka zuwa majalisa yadda yake za mu kafa hukuma ta musamman wacce za ta kula da hana sai da waɗannan ƙwayoyi da shansu. Ko da yake mun san akwai hukumomin gwamnatin tarayya wanda yake aikinsu kenan, amma kuma jihar Kano, domin ta tabbata cewa ta taimaka musu, ba ta ƙwace musu aiki ba, ta taimaka musu, to akwai buƙata na mai hukuma ta musamman wacce za ta sa gwamnatin jihar Kano ta yi duk abin da za ta yi domin waɗannan hukumomi su ji daɗin aikinsu. Ina matuƙa farin ciki da wannan rana, musamman wannan ƙwayayyaki na magani marasa kyau da za a ƙona, wanda kuɗinsu ya kai miliyan 380. Wannan ba dan za a ƙona su a yau ba, da duka matasanmu ne za su shanye waɗannan ƙwayoyi, kowa kuma ya san abin da zai faru. Saboda haka, da wannan takaitaccen jawabi nake ƙaddamar da wannan aiki na ƙona waɗannan magunguna wanda aka hana shan su.
To Isaac, inda za ka lura a rahoton da mai rahoto ya ɗauko mana, za ka ga mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya taka rawar gani wajen dakatar da shaye-shaye, inda a da jihar Kano tana na ɗaya kafin ya shigo gwamnati, wanda ya kuma ta koma ta shida. Kaga gwamnatin jihar Kano tare da wannan task force ɗin da aka yi sun taka rawar gani.
A gaskiya hukumomi suna ƙoƙari da gwamnati, sai dai mu ci gaba da taimakawa gwamnati wajen zaƙulo irin wannan abubuwa da kuma ta hanyar da ta kamata wajen daƙile wannan mummunar ta'ada ta shaye-shaye.
Masu kallo, daga ce mu za mu tafi ta rabin lokaci, wanda idan mun da za mu ɗora inda muka tsaya.
Duba da yadda matasa suka tsinci kansu a hali na daba da shaye-shaye da cin zarafin ƙananan yara mata, wato raping, wannan gidan talabijin mai albarka, wato Zauren Baba TV, tare da haɗin gwiwa Kwamar Tajuddin Foundation suka ɗauki gabaran shiga loko da saƙo domin wayewa da al'umma kai da kuma iyaye yadda za su kuɓutar da 'ya'yansu game da wannan mummunar ta'ada. Lokaci yayi da za mu haɗa kai da gwamnatoci, hukumomi da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu. Sunana Izuddin Abubakar Muhammad, banda ni a shaye-shaye da kuma cin zarafin ƙananan yara mata.
Masu kallo da sauraro, barkanmu dawowa daga hutun rabin lokaci. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, Isaac, ya kamata mu ga irin gudunmawar da hukumar sha da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ta jihar Kano take taka wajen dakatar da shaye-shaye. Kaga kamar a wajen bikin da muka halarta na ƙona magunguna da kayan masarufi marasa kyau, Dr. Abdul, wato jagoran hukumar NDLEA ta Kano, ya yi wani bayani inda yake faɗar abubuwa kamar haka.
Kano, when His Excellency took over the mantle of leadership, was the first in terms of drug addiction in Nigeria. In Kano, an ce kun fi kowa shan ƙwaya lokacin da His Excellency ya hau. That the commitment, the zeal, the political will exhibited by this bawan Allah now, and also the support that is given to all the law enforcement agencies, now the new index shows that Kano is number 5. The hallmark of a good administration is to cater for his citizenry in terms of infrastructure, in terms of education, in terms of healthcare, in terms of security. The security of the people of Kano is what Governor Ganduje has taken it to the high apex, in the sense that even environmental and health problems like this hazard He has given support. He has formed the multi-task force on drug abuse, headed by me. He has formed this task force headed by Commissioner of Health. He has given support in terms of logistics to all the law enforcement agencies saddled with responsibility of policing drug to the maximum. He is the only governor in the whole of Nigeria before this time that has a special advisor on drug. Distinguished ladies and gentlemen, Governor Ganduje has established the Rehabilitation Center in Kiru, which is the biggest in the whole of the country. When the Presidential Advisory Committee on Drug, headed by Buba Marwa, came, they had to beg the Governor Ganduje to give them the architectural design so that they will recommend to the presidency. I will not forget that His Excellency 2 years ago, when he came to publicly destroy 45 tons of various drugs in NDLEA, that you have vowed to complete our rehabilitation center, which has the capacity of 150, which is going to accommodate even females. So I will not, it will be unconscionable on my part, having this golden opportunity to have you in my midst, in my own premises, not to remind His Excellency to redeem his pledge. Kusan kana suna da alkawari.
To a cikin rahoton da aka ɗauko za ka ga ya faɗi irin rawa da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya taka wajen dakatar da shaye-shaye, a inda Dr. Abdul shi ma yake ƙara jin daɗi da yake cewa da kafin a shigo gwamnati Kano ita ce ta ɗaya, amma yanzu ta koma ita ce ta shida. Kaga wannan ba ƙaramar rawa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya taka ba wajen dakatar da wannan shaye-shaye. A inda kuma yake wani roƙo, akwai wata wuri da aka gina inda ake killace mutane wanda adadin su ya kai mutum 1,500, maza da mata. Yake cewa yana kira da gwamnati ta yi musu wani alkawari na gadaje da wasu abubuwa da za a ƙara kawowa. Yana tuni a wancan taro da aka yi na baya wajen ƙona magunguna da aka yi na jihar Kano.
A wannan bigire za mu je mu ga irin gudunmawar da hukumar Anti-Drug Task Force ta yi wajen wayarwa da matasa kai, wajen wayarwa da al'umma kai akan wajen harkar magunguna da kuma kayan masarufi.
Ka gani ko akwai NAFDAC a jiki, akwai komai, amma a banza, na banza ne. Inda wannan maganin duk garin rogon dan wake ne, ba wani abu.
Garin rogon dan wake.
Eh, ka shi kan
Abu ne ma ne?
Duk na banza ne. Mu kamo shi a
Kai ɗan jarida ne, ya kamata a ce.
Wai garin rogon dan wake.
Ka gan su can fa, ga su can su Augmentin ɗin can su waye.
Ka gan shi?
Gashi.
Ka gan shi?
Ka ga ya ce mamaci?
Ba ɗaci ba komai.
Minute.
Wannan ba ƙaramin cuta al'umma.
Ai shi sa ba magani sai cuta.
ACT na ACT da yawa shi.
Ai duk wannan magungunan gaba ɗaya
Magungunan da muke da su da ake da Yanzu wannan maganin malaria sai mutum ya
babu su.
Yawa, gaba haka da
sai mutum ya sati nawa yana shan maganin ba abin nan.
In ka shinshina shi da ƙarfi kake shan sa.
Yana
Za ka shinshina, za ka ji kwata ba wari.
Ka ji warinsa.
Babu kwata kwata. Ka taɓa shan ACT ba da ƙyar ba?
Gaskiya ne.
Sai ka rufe bakin ka.
Kamar yana
sauro ma ka
Yawwa, haka Amma
zaka ji yana warin gwano haka.
bakin gwano
Amma wannan zaka ji ba komai.
Ka duba wannan aikin banza, aikin da ka gani.
Ba ma shi saka duk wannan maganin da ke nan gurin da
Ka gani.
Eh, mun yi magana da shi. Eh.
Kuma abin da yake mamaki.
Roba ce in ta narke ma a ciki wannan.
Wai kai takamaka za ka sha magani mai NAFDAC ko babban kamfani. Eh, kaga wannan ma ai babban kamfani, kaga wannan da ko nan.
Lakulos ba?
Ka gani, kaga wannan ma kamfanin ba ƙaramin kamfani ba ne, amma a banza a wasu. Da ba maganin da ba su. Kowane kala.
Kamfanin Augmentin na su ma sun biyo baya, amma daga baya da suka zo kuma suka koma suka tafi.
Yanzu ka duba wannan.
Ba su bibiya ba.
Yanzu ka duba wannan Mikiyo ne. Ka gani? Ka gani kamfanin Mikiyo ne, kaga babban kamfani. In ka je kana takama wai kaga babban kamfani ne. Kai takamaka ba zan sai magani kamfani kaza ba.
Za ka zaba, eh, definitely.
Shi ma dusan shi ma wannan ne.
Shi ma gogo wannan din.
A shi a packet mai kyau.
Yanzu kamar
Packaging din wannan ya mafi original kyau.
Amma kuma daga yanzu yadda aka samu wannan ɗin haka, yanzu wannan hanyoyi ake saurin ga ake samu ake gane irin waɗannan abubuwan haka, saboda yanzu aka mun ba wanda ya san abun ba, ya za a iya gano cewa akwai irin wannan?
In dai package zaka
Gaskiya is better in ka siya.
In zaka saya ka je reliable guri da ake
Yawwa, sannan kuma ka iya Yawwa, ka
Yawwa, shine ma yafi.
Reliable waje da ake
buɗe.
Gaskiya ne.
Pharmacy.
Su maganin Ka san me kasa.
Amma dai ka je kan
Ko kawo 50.
Ba yi sa ba a warkewa ba.
Amma ka duba kensa fa.
Gaskiya kyan abun ba.
Ka duba kensa ido. Ka suka ce wani ba mai kyau.
Wallahi wannan Original ba bai keken wannan ba.
Yayi kalkal ba.
Original bai keken wannan ba.
Bai keken wannan ba.
Fiyau ka dube shi ne.
Ba yanda za ka ga wannan ka ce ba ka saya ba, ka ɗauka magani.
Kuma dai kamata ya dai mutane su dinga gane yanzu ka jin aka baka irin wannan a Kamata ya ka buɗe shi ka ɗanɗana.
Gaba ɗaya.
Ko ƙwaya ɗaya ne a ciki.
Saboda in ka ɗanɗana za ka yi ɗacin sa ba ƙaramin abu.
To duk maganin da aka kwafso ɗaci ne.
In ba da wannan ɗacin, to kawai ka rabu da shi.
Duk maganin da aka saya a cikin kwafso ba zai shawo. Amma a duba a ce ba kwata kwata ba ɗaci, na amfani wannan?
Ba ɗanɗano, ba wari, ba komai.
To kaga Isaac, yanayin yacca wannan kwamanda ko in ce wakili na anti-drug task force yake bayani, zaka ga ya marmar shi ya ce wannan garin rogo ne, wanda idan ka duba robar da yake nuna mana, in aka sha ma baya narkewa a ciki. To kaga wani lokacin zaka mutane suna fama da ƙaba da wasu abubuwa, zaka ga ashe irin wannan abubuwan da suke ɗaukowa ne marasa kyau. To duka duka masu kallo da sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen wannan sai shiri na mai suna Musan Kan Matasa kashi na farko, inda muka ji yadda aka tattauna da masana lafiya, wato likita, inda muka samu tattauna, muka ji yadda mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayani a taron ƙona magunguna da miyagun ƙwayoyi da kayan masarufi a cikin hukumar NDLEA, a inda kuma masu rahoto suka kawo mana yanayin illar shaye-shaye wanda hukumar anti-drug task force suke taka rawar gani a rana da dare domin tabbatar da lafiyar jama'ar jihar Kano. Sai kuma hukumar naman ban ɗora ba kamar Dr. Abdul, kaga shi ma ya taka rawar gani a wannan shirin namu na farko.
Gaskiya su ma sun yi ƙoƙari sosai.
To masu kallon sauraro, a nan za mu naɗe tabarma wannan shiri. Ku kasance da wannan tashar ta mai farin jini na Zauren Baba TV. Tare da ni akwai abokin aiki na mai suna
Isaac Dahiru Bashir. Kasance da mu a cikin wani ƙayataccen shirin wanda mai suna Musan Kanmu Matasa, wanda muke jin irin illar da shaye-shaye take yi ga al'umma da kuma matasanmu a wannan zamani. Zauren Baba TV, mafita a al'umma.